Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 10. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bariki na Fito, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Ubam, wanda Hajiya Nafisa Mrs. Dan Malikin Kawo ta ɗau nauyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. Kada ku manta ku dan subscribe tare da ƙararrawar sanarwa yayin da za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne wajen da Bariki ta ce kana aikata kuskure, wani wawan mari ya sakar mata wanda sai da ta gastas ya ce kuskuren uwarki, ai wallahi yau sai na ci ki. Tunda na kawo ki nan gwara ma ki bani haɗin kai tun kafin in illata ki. A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Jefa ta ƙasa yi tare da ƙoƙarin cire mata breziya, ganin da gaske yake yasa Bariki faɗin ka tsaya zan baka ta daɗin rai ba sai ka sa min ƙarfi ba. Dariya ya saki tare da faɗin hakan shi ya dace ki ba taurin kai ba, tunda baki da wani zaɓi da ya wuce ki yarda da ni. Tashi ta yi tare da janyo shi jikinta tana shafa mai fuska a hankali tana mai tafiyar tsutsa har wani kashe ido yake. Ya ce Bariki kin haɗu yau zan ci daɗi. Murmushi ta yi tare da faɗin haka ne, haka ake faɗa, to amma a cikin ɗakin nan mai datti za mu yi, haba gaskiya ɗakin ya yi ƙazanta da yawa, in dai a nan za mu yi ba za mu wani ji daɗi ba ko kaɗan. Ya ce kuma fa haka ne, to yanzu me abin yi? Kai to mi a tsaye mana. Ta ce haba a tsaye kuma, gaskiya a tsaye ba wani armashi zai yi ba, gwara mu yi a kwance, a zaune, a tsaye ma mu dinga canzawa. Dariya ya yi tare da rungumo Bariki har tana jin harba wanda ayabarsa take yi. Ya ce kai Bariki baki kama da sauran karuwan ba, kwata-kwata ba kya wari, wallahi kamshin jikinki daɗi. Ta ce da gaske, tana maganan ne tana ɗan kawar da kai domin shi dai in ban da wari babu abin da yake, amma har yana da bakin cewa wasu na wari. Katse mata tunani yayi da faɗin Bariki dan Allah mu yi haka, in mun gama sai mu yi wanka, kin ga tunda kin yarda da condom zan yi. Ta ce wow kenan, to sai ka tuba kayan jikinka. Fara tubewa yayi cikin sauri. Bariki kallon shi ta yi tare da faɗin wow haka ayabarka take da girma irin ta dama nake so. Cafko ta yi tare da shafa mai, shi ko kashe ido yake yana wani sauke numfashi tare da faɗin ash Bariki kin yi wallahi. Bariki murmushi ta yi sai da ta bari ya gama faɗawa ya birkice, sannan ta ɗaga giwonta na ƙafa ta buga mai a ayabarsa. Wani uban ƙara ya saki tare da yin ƙasa yana zunduma ihu. Riganta ta ɗauka tare da fita zuwa ƙofar ɗakin. Ta ce wawa mara tunani, na ɗauka kai kana da dabara tunda har ka iya ɗauko ni, ashe kai shashasha ne ƙaramin ɗan iska, sai ka je ka yi jinya. Ai tafiya ta yi ta bar shi yana ihu, gashi tsirara ya cire kaya babu daman binta. Bariki kan fita ta yi daga gidan, bakin titi ta yi inda ta ga mota ana ta faman faɗin kawo kawo. Tambaya ta yi nan ina ne, aka ce mata hayar gasa. Babu shiri ta shiga mota don a kai ta kawo, daga nan ta je gida. Haula ce tsaye ita da Habib tana ta faman faɗa mai ta haɗu da wani ɗan iska, wai shi baya cin mace ta gaba sai ta baya. Habib ya ce oh ni yasu so yake ya rarike ki. Haula ta ce bar ɗan iska. Ya ce wai ina Bariki, tun jiya wajen rawa ban ƙara ganin ta ba, gashi yanzu har ɗaya da wani abu. Haula ta ce ni ma na je ɗakin ta ba ta nan, hala ta je gidan wani kwartanta ne. Habib ya taɓa baki tare da faɗin Bariki ai akwai salon iskanci, to amma na ga in za ta fita dole ko ni ko Hajiya babba wani yana sani. Ita ma Hajiya babban ɗazu nake tambayanta ina Bariki, ta ce min bai ganta ba tunda ba ajiyanta na bashi ba. Har ta ce na kira ta ma bata ɗauki waya ba, hala tana can ta samu babban harka. Habib shewa ya saki tare da faɗin ai Bariki akwai jaraba, yarinya sai son babban ayaba yan bai karasa abin da yake son faɗa ba ya hango Bariki ta fito daga keke napep duk ta yi datti kamar wata sabuwar hauka. Salati Habib ya saki tare da tafa hannu ya nufi Bariki yana faɗin mai zan gani haka. Haulat ita ma zuwa ta yi tana mamaki tare da faɗin Bariki lafiya kuwa, mai ya same ki? Ta ce ku bar ni in je in huta tukunna. Gaba ta yi suka bi ta har ɗakinta, tana shiga ta faɗa toilet ta yi wanka, sai ga ta ta fito da ɗan tawul ya tsaya mata daidai giwa. Habib ya ce wai Bariki mai ya faru, kin bar mu cikin duhu? Zama ta yi sannan ta ce wallahi na tsallake rijiya da baya. Labarin abin da ya faru ta ba su. Habib ya ce na shiga uku an fasa aure na, amma wannan mai kiɗan ko riƙaƙƙen ɗan iska, yau na ga iskanci, yanzu yana can kin bar shi a kwance kin kwashe mai kayan aiki. Bariki ta jefa ma Habib filo ta ce ban san iskanci. Har ta ce oh barka ki ce da ya saka miki HIV, oh ni Haulatu da mun bani wallahi ki sa a kama ɗan iska. Nan suka yi ta tattaunawa yadda za su bullo ma abin.
Yarima Aliyu ne zaune a bukka shi ɗaya, hannun shi riƙe da newspaper yana karantawa. Ya ji wayan shi yayi ƙara alaman shigowar saƙo, ɗauka yayi dan ya duba. Ido na ga ya zaro tare da furta, "Yes, alhamdulillah." Ba komai ya gani ba sai saƙon da Habib ya tura mishi, wato namba ɗin Zainab ɗin shi bariki kenan. Dialing ɗin namba ɗin yayi har ya tsinke, ba ta picking ba. Ƙara kira yayi, shi ma shiru. Mamaki abin ya bashi, wai yau shine da kiran wani fiye da ɗaya kuma duk an ki ɗauka. Ɗan shiru yayi yana ɗan nazari, can ya ce bari ya ƙara kira. Dialing ɗin namba ɗin yayi, ya ji an ce switch off. Tashi yayi tare da mamaki, to me ya samu wayar kuma? Jin ƙaran wayan yasa ya duba da sauri, namba ya gani, ɗauka yayi dan yana tunanin bariki ce ta kira, amma yana ɗauka sai ya ji saɓanin haka domin muryan Gimbiya Zinatu ya ji. Na ce, "Yarima, barka da wannan lokacin." Amsa yayi da yauwa. Ta ce, "Ina fatan ka dawo lafiya." Ya ce, "Alhamdulillah." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Na yi missing ɗinka sosai wallahi, har na ƙosa in ganni kusa da kai a matsayin matarka." Yarima Aliyu shiru yayi yana tunanin maganan Gimbiya, kwata-kwata ba ta da kunya irin na 'ya'ya mata, komai ya fito mata faɗa take, ba ta tauna zance. Ta ce, "Hello Yarima, Yarima, kana ji na kuwa?" "Uhum" kawai ya ce mata alamar eh. Ganin tana son damun shi da surutu yasa ya ce mata sai an jima tare da kashe wayan. Gimbiya jin ya kashe wayan yasa ta yi murmushi tare da faɗin, "Duk ka gama abin da kake, lokaci kawai nake jira." Yarima kan ɗan gajeren tsaki ya saki tare da faɗin, mai ya hana ta ɗaukan waya kuma har yanzu bata kira ba? Ƙara kira yayi har ya kusa tsinkewa aka ɗauka. "Assalamu alaikum Yarima Aliyu." Dam ya ji gaban shi ya faɗi domin jin muryar ta da yayi mai daɗin ji. Jin shiru yasa ta ƙara yin sallama, amsawa yayi tare da faɗin, "Barka da wannan lokacin." Ta ce, "Yauwa, wa yake magana?" Murmushi ya saki wanda bai san yayi ba ya ce, "Sunana Yarima Aliyu. Ina Yarima Aliyu. Na san tunda kika ji sunan kin gane." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Eh, Habib ya yi min bayani." Gaida shi ta yi tare da faɗin, "I'm so sorry, ban san kai ba ne tun farko, sai yasa ba mu gaisa ba. Dan ban so in yi magana da wanda ban sani ba a waya domin ba mutunci na ba ne." Yarima Aliyu ya ji daɗin maganar ta, ya ce, "Haka ne, ana son mace ta zama mai kamun kai. Zainab, akwai magana da dama da nake son faɗa miki, amma ina son sai kin bani dama mun haɗu." Ta ce, "Anya kuwa? Gaskiya akwai matsala." Cikin damuwa Yarima ya ce, "Matsalan me?" Ta ce, "Ba a bari na ina zance da kowa. Idan dad ɗina ya gan mu zai ce ka fito, ni kuma ba zan so hakan ba." Dan murmushi Yarima Aliyu yayi ya ce, "Zainab, ai ni haka nake so. Kin san tun yaushe nake son ki kuwa? Kin san tun yaushe nake son ki kuwa? Ba ni da wani buri da ya wuce in aure ki." Gabanta ta ji ya faɗi, ta ce, "A ina ka san ni?" Ya ce, "In my dream." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Ka ban dariya sosai." Yarima ya ce, "I'm serious, sai yasa nake son in ganki. Akwai a lot of things da za mu tattauna, kuma a gidanku nake son mu haɗu don a sanni." Ta ce, "Eh, ni ma zan so haka, amma sai dai gaskiya ban tunanin hakan, domin ina so kafin in auri mutum in san halinsa, shi ma ya san nawa, mu fahimci juna kafin ya ga iyayena, domin na tabbata idan aka baka dama a gidanmu ko ba mu fahimci juna ba, dad ɗina zai baka ni." Yarima Aliyu murmushi ya saki tare da faɗin, Zainab, ina ganin iyayen naki shi ya dace, amma tunda kin ce kina son mu fahimci juna, babu damuwa. A ina za mu haɗu?" Ta ce, "Zan yi tunani sai in faɗa maka, amma ba yanzu ba." Yarima Aliyu ya ce, "Duk abin da Gimbiya ta ce hakan za a yi." Murmushi ta yi ta ce, "To, har an bani sarauta?" Ya ce, "Matar Yarima Gimbiya ce ai." Kashe wayan ta yi alaman wai ta ji kunya. Yarima Aliyu murmushi ya yi tare da mamakin kansa, wai yau shine yake fira da mace haka. Daga hannu yana ma Allah godiya da ya haɗa shi da mace ta gari. Allah sarki Yarima. Bariki tana kashe wayan ta fara dariya sosai har da hawaye. Habib da ke zaune kusa da ita ya ce, "Ke da wa haka?" Ta ce, "Yarima wanda kika haɗa ni da shi." Habib ya ce, "Oh, ni Habiba, wallahi abin ya ban mamaki, na ji yadda kike wayan kaman wata ustaziya, ashe da Yarima kike. Kai bariki." Dariya ta yi tare da faɗin, So nake in gwada shi, in na ga da gaske ba dan hannu ba ne in rabu da shi, in kuma dan hannu ne sai mu shana. Ni dai fata na Allah ya sa babban ayaba gare sa." Habib ya ce, "Ka ji salo, amma dai bariki da iya shege kike. To in ba dan hannu ba ne kuma yana da banana babba, ta ya zaki shana da shi?"
Bariki ta ce, "Haba, ni ce fa, sunana Bariki, ko ba ɗan hannu ba ne, in dai na gaya min sai mun yi love, dan ni ba aure a tsari na, shi ma dan bai san ko ni wace ce ba ce yake faɗin yana son ya aure ni." Habib ya ce, "To yaushe za ku haɗu?" Ta ce, "Gobe Abuja za ni da Haulat, za ta wajen kwartuwarta, ni kuma za ni wajen kwarto na Honorable Salis. In na tafi sai Thursday zan dawo, sai in ga Yarima Aliyu Friday ko Saturday. In ga wani irin mutum ne shi da kake ta kuzanta shi." Habib tashi ya kama kugu yana faɗin, "Wallahi Bariki ban da mutunci, sai in tuɓe in yi tsirara mu da ku, akan me zaki dinga ce min kai? Gaskiya ban so, gaskiya ban so." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ji yadda za ta kaya. Shin ga dai Yarima Aliyu ya kira Bariki har yana neman ya haɗu da ita, ko ya haɗuwar nasu zai kasance ita da Yarima Aliyu? Kun dai ji abin da Bariki take faɗa ma Habib. Ku kasance tare da mu a cikin wannan channel ɗin namu, wato Al'amarin Duniya. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci.